الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na darussan Annahjul Hamid. Yau muna ɗauke da wani darasi mai matuƙar muhimmanci yan uwa, dan abin da ya shafe mu ne, abin da ya shafi sallan mu ne. Kuma wannan al'amari wato ya zama ruwan dare gama duniya. Magana ta gaskiya, idan kana aikata haka to addininka yana cikin haɗari. Addininka yana cikin haɗari. Wannan ba wata ɗabi'a ba ce illa ɗabi'ar yin saɓo a sallah. Mutum yana yin sallah amma kuma saɓon Allah yake. Da haka shi yasa sallar ake yin ta, nata'ij wato results, sakamakon da ake so a samu na sallan sai a gaba a samu. Me yasa? Saboda wato sallan da muke yi din, wato al'amuran kurakuran da suke ciki, abin ya wuce misali. Wannan ɗabi'ar za ku gazgata ni, duk wanda ya bi ni zuwa ƙarshe zai gazgata ni cewa eh, wannan abin da ake faɗa ba shakka, ba shakka kusan duk mutum 10 da suke bin liman sallah, kusan biyar suna aikata shi. Wannan na yi a taƙaice kenan, ban yi ta mahaukaci na ce takwas ko tara ba suna aikata wannan. Kuma wallahi in dai kana aikata wannan, sallaka tana mugun cikin haɗari, tana mugun cikin garari. Sai ku ce mun wai menene wannan ne? Meye ne wannan ne Abbas Sadauki? To wannan abu ba komai ba ne illa riga liman yin abu. Daga nan ma wasu sun ɗau point, sun yarda haka ne. Liman kafin ya yi abu a sallah mamu sun yi, more especially wato lokacin tafiya sujada. Liman yana tsaye ya ɗago daga ruku'u yana hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kafin ya gama wani shi ya tafi sujada, sai ka taho liman, mu mun yi gaba. To a ganin ka wannan abun ƙaramin lamari kake? Wallahi sabo kake a sallah, baki baƙin sabo, kana aikata haramci, haramun ne abin da kake aikata. Idan kai kaɗai za ka yi sallar, ka je kai kaɗai mana. Idan da liman ɗin bai da amfani, to me amfanin saka shi ba da ai koyi da shi ba? To yanzu wani zai ce to Allah gafarta malam, me hukuncin sallar me yin haka? To shine abin da za ku ji. Eh, shine abin da za ku ji. Kamar yadda na faɗa, bai halatta ga mamu, mamu shine mai bin liman, bai halatta ya riga limaminsa aikata wani abu a sallah ba, domin haramun ne ya yi hakan. Wajibi ne ga mamu ya bi liman, saboda hadithin sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne fa dan ai koyi da shi. Fala taktalifu alai, kar ku dinga sassaba masa, kada ya zama bai yi ba kuna yi. Fa idza kabbara fakabbiru, in ya ce Allahu akbar, in yayi ya gama, to sannan kuma ku yi. Fa idza kabbara wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'u, yayi ruku'un sai ya gama tsaf, sannan kai ma sai kai naka. Ga fanan ta ta'aqibi, sai yayi sannan zaka yi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu fa qulu Allahumma rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada sai yayi ya ƙare sannan ku yi. Amma wallahi yanzu liman yana tsaye, hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fi yana tsaye, amma ya ga fiye da sahun gaba ɗin nan wani lokacin fiye da rabi sun zube, shi kuma yana tsaye. Ko kuma suna tafe da shi kwabo da kwabo tare suke yin abu. Wani fa saboda ya san ƙarshen idza zulzilatil ardu zilzalaha fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, saboda ya san nan ne ƙarshen ayar. Saboda haka kana gamawa kafin kai kabbarar ruku'un shi ya tafi ruku'u. To me haɗarin da me yin haka yake ciki? Kaji an ce haramun ne yin haka saboda wannan hadisi, wajibi ka bi liman. Kenan kana yin sallah kana aikata haramci a ciki, kana yin sallah kana yin haramci a ciki. Saboda haka Lajnatul Fatwa ta Mujamma'ul Buhuth al-Islamiyya a Azhar Sharif an tambaye su cewa me hukuncin wanda yake yin haka a sallar jam'i, shin sallarsa ta ɓaci ko tana nan? Sau da haka suka ce to ai akwai hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a lokacin sa haka ya faru, ya ce da sahabbai: ayyuhan nas, ku mutane, inni imamukum, ni ne limamin, fala tasbiquni, ku daina riga ni, kada ku daina riga ni bin ruku'i, ku daina riga ni yin ruku'u, wala bis sujudi, ku daina riga ni yin sujada, wala bil qiyami, ku daina riga ni yin tsayuwa, wala bil qu'udi, ku daina riga ni zama, wala bil insirafi, ku daina riga ni sallama. Wato ku dinga jira sai na yi abu sannan ku yi. Rawahu Ahmad wa Muslim. To shikenan, kaga wannan hadisin ya nuna mana lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mas'alan ta faru, yayi gargaɗi a daina. To meye hukuncin wanda yake yin haka? To sun raƙi bayani dalla dalla. Yawwa, sun yi bayani dalla dalla. Na farko, idan mamu kai da kake bin liman, idan ka riga shi yin kabbara harama, wannan kwata-kwata koyinka da shi bai inganta ba, sallarka ba ta yi ba kwata-kwata, saboda ba ku faro ta tare ba. Wannan gamuwar mazhabobi guda hudun nan ba wanda ya saba akan wannan. In ka riga mamu liman kabbara harama, ya zama kafin ya yi ana gama iƙama kai kabbara harama ga kafin ya yi, to wasu ka ce ko kuka yi tare ma shi ma baka gini sallar ka kan koyi da liman tun asali ba, saboda haka wannan sallah ba ta inganta ba. Na ɗaya kenan. Sai suka ce amma idan ya riga limaminsa yin rukuni da gangan, shi ma sallarsa ta ɓaci, gamuwar malamai akan haka. Idan ka riga liman yin rukuni da gangan ba da kuskure ba, rukuni ka riga shi yin ruku'u, ka riga shi yin sujada da gangan, kana sana baka jira shi ba, sallarka ta ɓaci, gamuwar malamai. Ina misali, kamar ka yi ruku'u ka ɗago daga ruku'u kafin liman ya yi, suka ce wannan sallaka ta ɓaci. Saboda hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ga wani wasu suna sallah, ga liman yana sallah, ga mamu suna biye, sai ya ga wani a cikinsu yana yin haka kafin liman ya yi shi ya yi. Sai ya ce masa la wahadaka sallaita wala bi imami kaɗata daita. Ya ce kai wannan wace irin sallah ce, kai ba kai sallah kai kadai ba kuma baka bi limamin ba, kai baka yi ta kai kadai ba kuma baka bi limamin ba, ba dai kai sallan taka baka yi ta kai da kai kadai, kai ma baka bi limamin ba, ta yi ka rasa ladan jam'i. To ka zo ka haɗa ta da liman kuma baka bin liman ɗin, saboda haka ita sallar taka wace iri ce wannan? Ya ce je ka ka sake sallah. Kaga sallar ba ta yi ba kenan, sallar ba ta yi ba. To amma sai wani ya ce to idan mutum kuma ya yi da rafkanwa ko da kuskure ba, to wannan suka ce kana tafiya sujada sai ga liman bai tafi ba, i maza ka dawo, sallaka kuma ba ta ɓaci ba, wannan rafkanwan liman ya ɗauke maka. Manzala sallallahu ya faɗa hadisi, ko kuma Sayyidina Umar kai Allah ya ƙara masa yadda ya ce idza rafa ahadukum ra'sahu wal Imamu sajidun falyasjud. Idan ɗayan ku ya ɗago daga kansa sai liman yana sujada, sai ya ga ai liman bai taso ba, akan samu wannan matsala in ka makara ko kuma ka zo ka tada sallah wani sai ya zo a makare kana bin liman, sai kawai ya kabbara, sai ka zaci kabbarar liman ce, sai ka ɗago, da ka ɗago sai ka ga liman bai ɗago ba, to yi maza ka koma. Wannan shine abin da jamhur suka tafi a kansa. Amma su Shafi'awa sun ce sallar mamu ba ta ɓaci don ya gabaci liman, ya riga liman yin wani abu, sai idan ya rigaye shi yin rukuni ƙwaya biyu na aiki ba da uzuri ba. Wato ka riga shi yin ruku'u, ka riga shi yin sujada, ba wani uzuri, ka riga shi yin waɗannan abubuwan guda biyu, to a gun Shafi'awa ba ka da sallah. To yan uwa, matsalan ba ta wasa ba ce. Lalle lalle mu wa kanmu faɗa, mu dinga jiran liman sai ya yi abu sannan mu ba ruwanka da saurinka da ka san inda za a bashi. Inda kai kaɗai ne ya ce kai sallah kai kaɗai, tunda aka sa ka a bayan liman ɗin, to shi ake so in yayi sannan kai.
Ina fata an fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Sallah tana hani ga alfasha, tana hani ga aikata abunki, tana jawo arziki, tana jawo alkhairai. To amma sai ka ga mu gashi muna ta sallan, muna ta sallan, sai ka gani abubuwan suna da hargitsewa, suna da to me yake faruwa? Akwai wasu 'yan ƙananan al'amura da suke faruwa wanda ya wajaba mu tsaya mu gyara su domin mu samu alkhairan da ake samu na sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'assalam.